Baƙar Zuciya, Babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Sojan nan kuka yake yi ba ƙaƙƙautawa, abokin shi DPO yana rarrashinsa, tare da shawartar shi kan su ɗauki gawar Alhajin su kai gidan mamacin, domin su ma su san halin da ake ciki. Wajen fita da gawar Alhaji daga asibiti haka doctors da nurse suka firfito, kowa sai kuka yake da sallallami, domin ɗaiɗaiku ne cikinsu wanda ba Alhajin ba ne ya ɗauki nauyin karatunsu. Suna kuka suna bin shi da addu'a har aka fito da shi. Nan aka shigar da gawar Alhaji cikin mota suka doshi gidan shi. Ko da isar su gidan su Momi, waɗanda suka kasa zaune suka kasa tsaye, ko abinci sun kasa ci. Suna jin ƙarar mota dukkaninsu suka tashi suna rige-rigen fitowa, domin su duba su gani ko daɗinsu ne ya dawo. Suna fitowa farfajiyar gidan turus suka ja suka tsaya ganin gawa kwance a tsakar gidansu, ga kuma soja da 'yan sanda sun kewaye gidan. A daidai wannan lokacin Tukur ya tashi daga barci, dama sallah ba yin ta yake yi ba. Yana fitowa shi ma ya ja ya tsaya tare da zazzaro idanu har da ƙarfin halin tambayar me ke faruwa. Momi da Alawiyya da Yusuf faɗuwar gabansu ne ya tsananta. Ita kuwa Momi jikinta ya riga da ya bata, Alhaji ne kwance a gabansu ya rasu. Ganin gaba ɗaya 'yan sandan sun kasa yi musu bayani, kuma duk wanda aka tambaya cikinsu sai su duƙar da kai suna hawaye. Momi ta durƙushe a ƙasa domin hakan da suka yi ya tabbatar mata da hasashen zuciyarta. Ta saki salati tare da fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Alawiyya ce ta nufi gawar da sauri tare da yaye mayafin da aka lulluɓe fuskar da shi. Tana buɗewa ta ga daɗinsu kwance cikin jini. Sakin mayafin ta yi da sauri tare da girgiza kai tana ja da baya. Sai luwu ta faɗi ƙasa somammiya. Tukur da ke gefe zuciyar shi fara ƙal kamar takarda, ya ce cikin zuciyar shi bari ya yi suman ƙarya shi ma kar a gano shi. Ƙwalla ƙara ya yi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yayana." Shi ma sai ya yi baya luwu ya some. Yaran Alhaji ne gaba ɗaya suka ƙaraso kan gawar suna kuka suna jijjiga shi, suna faɗin, "Dadinmu ka tashi." Mominsu ce ta rarrafo inda suke. Ta rirriƙe su ta ce, "Ki yi haƙuri, daɗinmu ba zai tashi ba, daɗinmu ya rasu, daɗinmu ya tafi ya bar mu, mun rasa shi rashi na har abada." Fisge hannayensu suka yi daga gare ta suna kuka suna girgiza kai suna faɗin, "A'a, Dadi bai mutu ba." Komawa kan gawar suka yi suka ci gaba da jijjiga shi suna faɗin, "Dadi ka tashi." Cikin 'yan sandan nan kaf babu wanda bai yi kuka ba. Nan da nan yara da manya suka cika ƙofar gidan. Yara da manyan unguwar kuka suke kamar za su shiɗe. Saboda Alhaji mutum ne mai barkwanci da wasa da dariya ga taimako. Unguwar nan kaf ba wanda bai shaƙu da shi ba, musamman ma yara. Shi mutum ne mai son yara, kuma yana tallafawa rayuwarsu. Shi ya sa kowanne daga cikinsu a yau yake kukan rasa shi. Ɗaya daga cikin yaran unguwar ma wanda ya fi shaƙuwa da Alhajin shi ma zuwa ya yi wajen gawar. Cikin yaran Alhaji yana kuka yana jijjiga shi. Nan da nan aka ɗebo ruwa aka yayyafa wa Alawiyya, amma ina ko motsi ba ta yi ba. Hakan ya sa soja cikin muryar shi wacce ta dusashe saboda tsabar kuka, ya yi umarni da a kai ta asibiti. Shi kuwa Tukur ana yayyafa mashi ruwan ya miƙe kamar gaske, tare da sakin wani sabon kukan. Ya shiga cikin yaran ya duƙa wajen Alhaji shi ma yana kuka yana faɗin, "Yayana, mai yasa za ka tafi ka bar ni? Kai kaɗai ne wanda ya rage min." Sai ya sake fashewa da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ke ta fitowa daga bakin Momi kenan, yayin da hawaye ke wanke fuskarta. Sai Allah ya sa mata dakiya da juriya. Ɗan sandan nan ne ya karɓi wayar Momi ya kira 'yan uwa da abokan arziki. Shi ma Tukur ya kikkira wasu yana kuka yana sanar da su, nan da nan aka cika gidan. Ba gidan ba kaɗai, titin unguwar kaf cike yake da mutane, waɗanda suka zo domin su sallaci gawar Alhaji. Kuma kowanne ka gani daga cikinsu kuka sosai yake yi na rashi. Duk inda ka gifta za ka ji suna kuka suna faɗin, "Mun yi babban rashin mutum na gari mai taimako da tausayi da son na ƙasa da shi.
Gaskiya mutuwar nan ta gigita mutane da dama, wasu faɗi kawai suke ɗazu fa da zai fita sun gan shi har suka gaisa da shi. Allahu Akbar, Alhaji kam ya dace.
Tun kafin ya tafi makwancin shi yake ta samun shaidu ta ko'ina daga bakunan mutane. Tabbas shi kam ya dace, manya da yara suna kokawa kan rashinsa. Sai dai mu mu yi fatan Allah ya sa mu ga ƙarshe mai kyau.
Haka aka yi wa Alhaji wanka aka suturta shi, sannan aka ce iyalan shi duk su fito su yi mishi addu'a. Za a tafi da shi makwancin shi. Dukkaninsu suna duƙe a gaban gawar banda Alawiyya wacce take kwance a asibiti. Momi ta kalli fuskar mijinta wacce take cike da annuri, idan ka kalle shi sai ka ga kamar murmushi yake yi. Ta ce, "Dadinmu, a zamana da kai babu abin da ka taɓa yi min na cutarwa. Ina roƙon Allah ya saka maka da kyakkyawa. Allah ya amince mu ƙara kasancewa da juna a cikin aljanna. Wanda ya silar raba mu da kai kuwa Allah ya saka mishi da sakamako daidai da abin da ya aikata." Gaba ɗaya ɗakin suka ɗauka da amin. Tukur ma ya yi addu'a amma ba a jin me yake cewa sai kuka da yake ta ƙaƙalowa. Bayan sun gama addu'ar ne an zo za a ɗaga shi a tafi da shi zance ya sha bamban. Ana ɗaga shi Momi ta rirriƙe gawar ƙaƙam ta ƙi saki tare da fashewa da kuka tana kiran sunan Alhajin. Su ma yaran duk sun rirriƙe shi suna kiran sunan shi suna kuka. Da ƙyar mutane suka ɓamɓare su daga jikin Alhajin. A lokacin ne kuma zuciyar Momi ta yi mugun karaya da ta ga da gaske fa sun rasa shi kenan. Tana ganin an nufi hanyar fita da shi ta fashe da kuka mai ƙara tare da ƙwalawa Alhajin kira. Daga nan sai kuma ita ma ta yi baya luwu ta faɗi ƙasa somammiya. Ita ma sai da aka kai ta asibiti. Bayan kwana 2 jikinsu ya yi kyau, sai dai dukkaninsu suna da hawan jini da ciwon zuciya. Dama ita Alawiyya tana da shi, sanadin lalata mata rayuwa da Tukur ya yi. Mutuwar mahaifinta ya tayar da ciwon. Ita kuwa Momi sanadiyyar mutuwar mijinta ne ta kamu da ciwon zuciyar. Haka dai aka sallame su suka dawo gida suka ci gaba da karɓar gaisuwa. Mutane kuwa ko da yaushe cikin ɓarkowa suke, maza da mata, kuma kowanne ya zo sai ya yabi Alhaji tare da tunowa da alkhairan da ya yi musu. Shi kuwa Tukur a duk lokacin da aka yabi Alhaji wani irin haushi yake ji. Ga shi babu wanda zai zo gaisuwar nan har ya tashi ba tare da ya yabe shi da faɗin alkhairin shi ba. Sojan nan tun da aka yi rasuwar ko da yaushe yana nan ana zaman makoki da shi. Dama a ranar da suka yi rashin Alhajin tafiya zai yi. Wata tafiya ce ta kama shi. Ashe ba rabon ya yi ta, domin ya sa wa ranshi sai an gama zaman makoki an watse zai bar wajen. Kuma ya ƙudurta a ranshi zai saka Alhajin da iyalan shi cikin dukkan addu'ar shi, domin ɗan halak bai taɓa manta alkhairi.
To dama haka rayuwa take, komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Duk abin da ka saba da shi dole wata rana za ka rasa shi. Sai dai fatan yin kyakkyawan ƙarshe da cikawa da imani. Bayan wata ɗaya Tukur ya ƙwace duk wani arziki na wajen su Momi, hatta ƙadarorinta ya ƙwace. Makarantar Sadiq da na su Siyama duk ya tsaya. Gidan ya zama wani iri ba haɗin kai, duk ya tarwatse tamkar ba gidan Alhaji Bala ba.
Kullum kowa yana ɗakinsa, ko abinci sun daina ci a dining sai dai kowa ya ci nasa. Alawiyya da mutuwar Alhaji ya taɓa ta sosai, ko abinci ba ta iya ci, kowa ya guje su. Kuka da tashin hankali ba wanda ba su yi shi ba. Haka Momi ta siyar da gwalagwalanta ta siyo musu kayan abinci. Ƙarshe ma duk 'yan aiki suka gudu sabida ba abinci isasshe a gidan. Alawiyya tsananin son Tukur sai ƙara tsira yake a zuciyarta. Yanzu kwata-kwata ya share ta, ko ganinsa ba ta yi. Rana ɗaya ta yanke shawarar zuwa ta same sa. Ɗakin ta nufa, tana shiga ta gansa a kan gado yana zuƙar taba. Toshe hanci ta tana ƙarasowa ta durƙusa har ƙasa tana kuka mai tsuma zuciya ta ce, "Uncle, abin da ka min ka kyauta min? Kwata-kwata ka share ni ka manta da wace ce Alawiyya. Bayan kai ne namiji da ka san ni a rayuwa." A fusace Tukur ya tashi ya wanke Alawiyya da mari yana, "Ke ai dama tun da ba son ki nake yi ba. Tun da na samu abin da na samu ai shi kenan. Ni wawa ne duk uban karatun da na yi in auri disbajin? Allah ya kiyaye. Tashi ki fice min daga ɗakina kafin in saɓa miki." Nuna mata hanyar waje ya yi sannan ya ci gaba da zuƙar tabarsa. Alawiyya da ke dafe da kunci hawaye masu ɗumi na zuba a idanuwanta. Don tun da take a rayuwarta ba a taɓa marinta a rayuwarta ba. Amma yau Uncle ya mare ta. Tashi ta yi tana kuka mai tsuma zuciya. Ficewa ta yi daga ɗakin tana zuwa falo, su Momi suna zaune duk sun yi tagumi. Auta ce kawai take barci. Amai ne ya taho wa Alawiyya ta faɗi ƙasa ta dinga kwarara amai falon, tamkar hanjinta zai fito. Siyama ce ta tashi ta taimaka mata. Momi ta kalli Alawiyya cike da tashin hankali ta ce, "Alawiyya, watanki nawa baki ga period ɗinki ba?" Alawiyya duk ta galabaita, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Na wata na biyu kenan." A razane Momi ta miƙe tana kuka. "Alawiyya, kin cuce ni, ciki, inna lillahi, waye miki ciki ki gaya min?" Ruɗewa Siyama ta yi tana kallon Anty Alawiyya ta ce, "Da gaske ne sista? Please Momi, kar ki ce haka. Sista fa ba haka take ba."
Yaya Yusuf ya fusata ya yo kan Alawiyya yana jibga yana, "Za ki faɗa mana ko sai kin ci ubanki iye? Haba Alawiyya, da me za mu ji ne?" Cikin kuka Alawiyya ta ce, "Wallahi Uncle ne, Uncle Tukur ne shi ne." Dafa ƙirji Momi ta yi tana kiran sunan Allah. "Alawiyya, ki rasa wanda za ki yi tarayya da shi sai Uncle. Wallahi na yi nadamar haihuwarki." Momi ta sa kuka tana, "Oh Alhaji, ka dawo duniya mana ka ga baƙin cikin da 'yarka ta ƙunsa min yanzu." Sadiq zubewa ya yi a kan kujera shi ma cike da tashin hankali yake bin Alawiyya da kallo. Cikin kuka Alawiyya ta ce, "Momi, ki yi haƙuri, ba laifina ba ne. Wallahi yaudara ta yi. Ina son Uncle shi ne na ba shi haɗin kai da ya min alƙawarin zai aure ni." Ƙara Siyama ta yi ta rushe da kuka mai tsuma rai, wanda ya fargar da Auta daga barci. Duka falon suka rushe da kuka. Kowa kuka yake mai tsuma zuciya. Sai yau Alawiyya ta yi nadamar abin da ta aikata. Ta ji ta tsani duniyar ma gabaki ɗaya. Tukur ne ya sauko daga bene ya sha ƙananan kaya sai fesa ƙamshi yake yi. Sanye yake da gilas dark sparkle. Yana isowa falon ya ga kowa sai dirzar kuka suke yi tamkar ransu zai fita. Tsawa ya daka musu. "Ku mahaukata, miye kuka cika min gida da kuka? Au dan na yi muku alfarma kuna zama a cikin gidan shi ne za ku dame ni da kuka?" Ba wanda ya saurare shi sai Yusuf da ya tashi cike da zuciya ya yi gaba da gaba da shi ya ce, "Wallahi ba ka cancanci zama ubanmu ba, ka ci amanar Daddy. Ka saka mu a cikin baƙin ciki, kai azzalumi ne kuma fasiki. Kuma dole ka anshi cikin da ka yi wa ƙanwata ko kana so ko ba ka so ko kuma duniya ta ji mu." Ƙyalƙyalewa da dariya Uncle ya yi yana, "Yaro yaro ne. Kai yaro ka iya bakinka. Ni na fi ƙarfin in kula yayarka, ka zama kucaka da ita, ta je can ta nemi uban ɗanta. Kuma daga ƙarshe zan ce muku congratulations." Kukan kura Yusuf ya yi, "Mun kai ƙararka kotun Allah. Allah shi zai saka mana." Ko kallon su Tukur bai yi ba ya ficewarsa daga falon yana dariyar mugunta. Haka suka ci kuka suka gaji. Ga tunanin mutuwar Alhaji komai ya caɓe musu.
Tamkar yau Alhaji ya mutu suka dinga kuka. Daga ƙarshe Momi ta rungumi ƙaddara ta haɗa kan 'ya'yanta suka dinga kuka mai tsuma zuciya. Haka suka share satuka ba walwala balle farin ciki. Momi ce ta tuƙa musu tuwo miyar kuka. Dama tun da Alhaji ya rasu ba su ƙara cin abinci a dining ba sai dai su ci a falo. Auta ce ta kalli tuwon ta fashe da kuka, don tun da take a rayuwarta ba ta taɓa cin tuwo ba. Momi ta kalle ta ta ce, "Lafiya Auta? Sai dai fa ki yi haƙuri, babu abin da ya rage a gidan nan sai garin tuwo, shi ma na yau ne kawai." Siyama cike da tausayawa ta kalli Sadiq da Yusuf da suke ta laftar tuwon, ko a jikinsu. Ta sa hannu ita ma ta fara ci. Momi ta ce, "Auta, je ki kira min Alawiyya ta zo ta ci abinci." A guje Auta ta tashi ta nufi hanyar ɗakin Alawiyya. Ji suka yi an cillo Auta daga saman bene. Ba kowa ba ne face karuwar Uncle Tukur. Ta sha attachment ta ci bilicin tana kallon yadda Auta Humaira ta faɗo daga kan bene.